فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Na'am.
وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
Na'am.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Na'am.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah ya albarka. Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Allah ce idan suka yi imani da kwatankwacin irin abin da kuma kuka yi imani da shi, to hakika sun shiryu. Wa in tawallaw, idan kuma suka juya baya, fa inna ma hum fi shiqaq, to hakika suna cikin saɓani. Fa sayakfikahumullah, to Allah kuwa zai isar maka a kansu. Wa huwa sami'ul alim, Allah shine mai ji kuma shine masani. Sibghatallah, rinin Allah wato addininsa. Ku tsaya akan wannan. Wa man ahsanu min Allah sibgha, babu wanda yafi Allah iya rini mai kyau, bi ma'ana babu wanda yafi Allah ɗora mutane akan addinin daidai. Wa nahnu lahu abidun, mu kuma gaba ɗaya masu bauta ne ga shi Ubangiji. Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, idan su Yahudu da Nasara da mushrikai a baya da suka ce a bi hanyarsu, suka bar hanyarsu ta ɓata suka bi hanyarku kamar yadda aka ce muku ƙulu, su ma suka ce amanna irin yadda kuka yi, faqad ihtadaw, to sun shiryu. Amma idan ba wannan suka yi ba, fa inna ma hum fi shiqaq, to ka sani fa inna ma hum fi khilaf, suna cikin saɓani ne wa adawa, kuma suna cikin wato gaba, za su yi ta rabuwa da juna, sannan kuma ba za su taɓa dawowa inda gaskiyar take ba sai sun dawo sun yi irin wannan imani. Shine fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Wato duk yadda daɗi yake a cikin kowane addini, da duk yadda kake ganin alamun shiriya a cikin addinin, to babu shiriya a cikinsa kowane addini ne in dai ba irin imani irin na addinin musulunci yake kai ba. Shine ma'anan fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, in dai suka yi imani da irin naku faqad ihtadaw, to sun shiryu. In ko ba su yi irin wannan ba to ba su shiryu ba. Kuma kowane addini kai in dai ba irin na musulunci ba, to Allah ba zai karɓa maka ba. Shine ma'anar wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini ya bauta wa Allah da shi, in dai ba musulunci ba ne, to ba za a karɓa ba, kuma Allah baya so. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma duk wanda ya wannan addinin da ba na musulunci ba, a ranar lahira zai zama cikin masu asara. Shine ma'anan wa in tawallau, ay wa in a'radu anil imani bi mithli ma amantum bihi fa inna ma hum fi shiqaq. To Allah sai ya sa ma adatul hasr, ku sani cewa tabbas ba yadda za a yi mutum ya bar musulunci kuma ya zama yana kan daidai, sai ya zama ya saba ya koma kan hanyar bata. Idan kuma yana hanyar bata, to hanyar bata ba a taba haɗin kai a ciki, za su ci gaba da rabuwa ne. Hanyar Allah ce kaɗai ake iya haɗuwa a wuri ɗaya akai, amma hanyoyin bata za su haɗa kai idan za su yaƙi hanyar Allah, amma in ba akan wannan ba to ba za su taɓa haɗa kai ba. Shine ma'anan fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah, Allah shine zai isar maka a kansu, bi ma'ana Allah ya isa maka a kansu. Kamar yadda Allah ce alaysa Allahu bikafin abda, Allah ba shine ya isa ba akan bawansa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce inna kafainakal mustahzi'in, mu mun isan maka akan masu yi maka izgili. Don haka duk wanda ya saki hanyar Allah, Allah shi ya isan maka a kansa. Domin fa inna ma hum fi shiqaq, za su saba maka, kuma a garin saba maka za su yi mummunar adawa da kai, za su kuma nemi su tumbuke ka akan abin da kake, ko su tumbuke abin da kake kai din ka rasa inda zaka kama. Fa sayakfikahumullah, to Allah zai isan maka akan su. Bi ma'ana fa sayahfazuka Allahu an sharrihim wa maka'idihim, duk sharrin su da kaidin su Allah zai isan maka, ba za su iya hana ka addinin ka ba. Kai dai ka tsaya akan imanin ka. In sun yi imani faqad ihtadaw, sun shiryu. Idan ba su yi imani ba fa inna ma hum fi shiqaq, suna cikin bata da adawa, amma adawar su ba za ta cuce ka ba, ka ci gaba da addinin ka. Wa huwa sami'ul alim, Allah shine mai ji ga dukkan zantukan bayi, shine kuma masani akan dukkan abin da ya shafi bayi, kuma shi zai saka musu bisa abin da suka aikata. Sibghatallah, Allah ya ce rinin Allah. Asibgha shine rini, ma'anansa allaun, yana nufi yanda Allah ya launanta musulmi kenan. Ma'anarsa addinin Allah. Allah ya kira shi rini saboda duk inda musulmi yake, in dai dan uwansa musulmi ya ganshi yana gane wannan musulmi ne. Duk wanda ka ga ba a gane shi ba bai kama da musulmi ba ne, ya bar gida ne. Wanda ko ya bar gida, gida ya bar shi. Amma wallahi duk inda musulmi yake, komin yawan arna sai ka gane wannan musulmi ne. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Ka taba ganin wani yana da alama irin ta musulmi irin wannan in ba mai sujada ba? In ba ikon Allah ba, yanzu yawan danna goshinka a ƙasa ne yasa goshinka yake nuna wannan. Wallahi ka lura, mutum yana iya musulunta yau, kafin sati ko wata ɗaya sai kaga goshinsa ya iya nunawa. Ai ba wai yawan daɗewa don kana gogawa a ƙasa bane. Akwai wanda koyaushe in ya zo sujada a wuri mai laushi yake yi, yadda bai kai yadda zai sa goshinsa ya wannan ba. Amma Allah ya riga ya maka sibghatallah, rinin Allah ne kawai. Kuma shi hasken musulunci wallahi wani lokaci ba sai mutum ya gaya maka ba. Ko ba za ka gane daɗin ka gane ɗan uwanka musulmi, ka gane muhimmancin wannan aya ba, sai in kana wani wuri inda kake tsananin buƙatar ɗan uwanka musulmi. A cikin tafiyar nan da na yi kwanan nan a cikin azumi, na je da ikon Allah da je na sauka a Milan a ƙasar Italiya. Ina neman connecting flight ɗin da zai kai ni in wuce inda zan je. Ina sauka sai na rasa kowa wanda zan tambaya. Jami'an tsaro da 'yan sanda da yawa wasu daga cikinsu ba sa jin turanci, ni kuma ba na jin yaren Italiya. Ina ta tafiya ina ya Allah ina zan samu wanda zan samu, kawai sai na ga wani. Shi da ya ganni shi ya yi shiga ba irin tamu ba, ashe musulmi ne. Shi kuma shiga na da ya yi kawai yana gani na sai ce assalamu alaikum. Sai na ce shikenan na an zo wurin. Shikenan sai da ya zo yi magana kusa da ni sai na gane akwai alamun musuluncin a fuskansa, amma daga jikinsa ba za ka gane alama ba. Don haka duk wanda ya bar asalin shiga na musulunci in ba a gane shi ba shi ya so. Amma wallahi duk inda kake, inda kai musulmi ne, sibghatallah, Allah ya riga ya muku uniform iri ɗaya da ko ina ka je za a gane wannan musulmi ne. Shi yasa kuma ko wanda ba musulmi ba wallahi da zai tsare ka ka yi ƙarya ka ce kai ba musulmi ba ne, sai ya ce ƙarya ne, saboda zai ga alama sibghatallah. Wani abokina yana da tsananin tsoro, mun kama hanya daga nan za mu tafi Abuja. Da aka wuce Jos sai ana taɗi, sai aka ce daidai nan ne fa inda ake yanka mutanen nan. Sai hankalin sai ya tashi ya ce wallahi in aka tsaye mu, ya ce shi zai fara yawa kan ƙwaya ne, ya ce shi Kirista ne. Na ce to ai duk abin da kai wallahi sai sun gane ka. Ai sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha. Allah ya ce wa nahnu lahu abidun. Mu gode wa Allah akan wannan. Shi yasa Allah ya ce ba wanda yafi Allah iya rini. Ba wai wani launi ne ka zama fari a cikin baƙaƙe ko ka zama baƙi a cikin farare ba, amma wallahi kawai in dai kai musulmi ne kuma kana bin musuluncin kuma kai kama da musulmi, a ko ina daban kake. Wa man ahsanu min Allah sibgha, Allah ya ce babu wanda, duk wani wanda yake bin wani addini sai dai ya sa uniform, wani kaya ne zai sa. Kai kuma musulmi ba sai ka sa wani kaya ba, kayan Larabawa ne za ka sa, kayan mutanen ina, kowane irin kaya ka sa ana iya gane cewa wannan musulmi ne. Shi yasa Allah ya ce babban tambarin musulmi a fuskar su take. Wa Man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. Malaman larabci suka ce me yasa aka ce sibghatallah, me ya jawo sibgha ta zama mansub anan? Wasu suka ce mansubun ne alal ighra, bi ma'ana ilzamu sibghatallah. To amma wasu suka ce nan akwai iskali, in ka ce alal ighra, me yasa kuma ƙarshe ce wa nahnu lahu abidun? In ka ce ilzamu sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha, to kuma da sai a ce wa kunu lahu abidin. To amma sai aka ce wa nahnu lahu, sai zama maganar kamar ku kuke yi. Wasu suka ce a'a, wato za ka yi masa takadiri ne tun daga ƙulu amanna. To tun da Allah ya ce ƙulu, kaga fi'ili ne amri, ku ce, to sai kuma ku ce ƙulu iltazamna sibghatallah, ku ce mun kama hanyar, mun yi imani da Allah, kuma mun ɗauki wannan rini na Allah mun sa a jikinmu. Shi ne bai ma'ana sai zama sibgha, sai zama cikon maganan ƙulu iltazamna sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun.